Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allansa, kashi na huɗu. Ni a gaskiya ba zan iya ajiye aiki na ba Hajiya, don tsakani da Allah famasin da zai buɗe min ba na jin zai na isa ta. Ta ya zan gama shan wahalar karatu ne bige da zama a famasi? Wannan aikin fa da nake yi lada nake samu, shi ma yake samun lada. Mahaifina bai yadda ya bashi aure na ba sai da ya ce ya amince zai bani na aiki idan na gama karatu. Hajiya, kuma batun rowar da yake ta magana, tsakani da Allah iyayena su suka sha wahalar karatuna, su nake wa hidima da albashina. Shi ma kansa ai ya san ba mu da wani ɗa namiji da yake ɗaukar nauyin gidanmu. Mu ɗin da baban ya sha wahalar tsaya mana a karatu, mu ɗin ne za mu iya tallafa masa. Duk albashin da nake ɗauka kaɗan nake ci a ciki, don ina tura wa mahaifina da mahaifiyata kuɗi. Ina da ƙanne da suke da buƙatu. Sanin shi ɗin yana da rufin asiri, ba abin da ba zai iya mana ba, ya saka ban damuwa na ce sai na kawo wani abu. Da ni da zai ƙara min maso ne ke. Ko ba iyayena ba ma ina da ƴan uwa mabuƙata da suke buƙatar tallafi na. Ba zan ɗora masa nauyin da ba nashi ba. Hana na aikin nan da yake so yi ba ƙaramin cutarwa ba ne a gare ni da iyayena da ƴan uwana. Ta ya zai na mun barazana da saki bayan tun farko shi ya alƙawarin zai bani? Hajiya, domin Allah da Annabi ba zan iya barin aiki na ba. Idan yana ganin rabuwar tamu shi ya fi masa, to ba zan masa dole ba, amma kan ba zan bar aiki na ba. Nimra ta ƙare shi cikin rawan murya, tana share hawayen da yake gudu akan fuskarta. Dan babban tashin hankalinta Jamilu ce zai sake ta. Dan ba mai taɓa yiwuwa ba ne barin aikinta ba. Tun kafin wata ya ƙare haka mahaifiyarta za ta na faɗo mata matsalolinta. Ita ke aikin, mahaifiyarta na lissafin albashinta. Ba ƙaramin sa ido ta yi akan albashinta ba. Akwai ranar da har gidan ta zo saboda ta ji shiru ba ta tura kuɗi ba. Dan duk ƙarshen wata sai ta tura wa mahaifinsa kuɗi, ta kuma tura wa mahaifiyarta. Idan ta ɗan so ta nuna tana da buƙata, nan mahaifiyarta za ta fara mata lissafin wahalar da ta sha da babanta wajen ba su ilimi. Idan ta ce ma za ta ba aikin, ba abin da zai hana ta nemi mata baki. Bata kuma san me ya saka ba ta son Jamil ba, don ba ta wani yaban shi. Jamil miƙewa yayi don duk maganar da take ba wani shiga sa yake yi ba. Ta sharo ƙaryarta ne kawai, don asalin da ya mata ba za ta taɓa ma iya wa iyayenta hidima ba. To shikenan, ni kam tunda ta zaɓi aikinta, ko ma ka zauna Jamil. Hajiya Rabi'a ta ce cikin ba da umarni. Dan yanzu ta fahimci dalilin da yasa Nimra ke kasa kashe kuɗi. Ba ta ga laifinta ba dan ta ƙi barin aiki ba. Dan idan har duk abin da ta faɗa da gaske ne, tana buƙatar aikinta. Saboda Jamil ba zai iya ɗaukar nauyin iyayenta da ‘yan uwanta ba. Jamil da ya Hajiya Rabi'a ta tsare shi da ido, ya saka ya koma ya zauna. Dan ya shirya nuna wa Nimra shi ɗin ɗan halak ne. Ya mata saki ɗayan tunda har ta zaɓa aikin nata. Hajiya Rabi'a ko ta fara magana tana, magana ba ta zaɓi na soke. Jamil, ta faɗi babbar hujjar da ba zai yiwu hana ta aiki ba. Don haka za ta ci gaba da zuwa aikinta. In ya so matsalolin da ka zayyana na rashin son ta yi hidima a gida, zan mata faɗa ko aikin wannan gare ta ko na za ta na ƙoƙarin yi maka girki. Jasim kuma tunda har na ga kusan shine damuwarka, ka tattara kayansa ka kawo min shi, ni zan riƙe shi. Tunda ma makarantarsa ta fi kusa da mu. Duk lokacin da Nimra kenan sai ta zo ta ɗauke shi. Hajiya Rabi'a san bata bawa Jamil da yake ganin ta takura shi damar magana ba. Nimra ku ta dira gaban Hajiya Rabi'a ta hau mata godiya da addu'a. Dan iya Jasim da ta ce za ta ɗauka ma kamar ta taka rawa. Dan ta lura a kansa Jamil ke yawan faɗa da ɓacin rai. Jamil ko miƙewa ya ba falon, dan idan ba dan yana son albarka a rayuwarsa ba, da ba zai taɓa yi wa Hajiya Rabi'a biyayya ta wannan fannin ba. Gida ya wuce ba tare da ya ma jira Nimra ba. Sai da ya tsaya a restaurant da ya take cikinsa, ya wuce gida ya watsa ruwa ya kwanta. Ciwon marin da ya taso shi a gaba ya hana shi bacci, dan sosai yake cikin buƙata. Har kamar zai je ga Nimra, amma zuciya da girman kai ya hana shi. Nimra. Cikin doki ta shirya a gaggauce don gani take kamar ta shekara bata je aiki ba. Bata yi kwalliya ta fesa turare ba. Ta san Jamil zai sauko da kansa, tunda dai ta samu Hajiya ta shiga magana, hankalinta yanzu ya kwanta. Girki kam da yake so ta yi masa, ta nufi ɗakinsa don ta ce masa za ta wuce aikin. Sai dai ko da ta shiga bacci ta iske yana yi, ita ko ta wuce abinta, ta tura masa text akan ta wuce wajen aikin. Dan ta safe ta tattara kayan Jasim ta bawa direba akan idan ya ɗauko shi a wuce da shi can gidan. Hajiya Rabi'a. Cikin tsananin tausayi ta ƙurawa ‘yar matashiyar ido, har ga Allah labarinta da aka bata ya taɓa mata zuciya. Lare Dillaliya ta kalla tana, Larai, har ga Allah ba ni da buƙatar ‘yar aiki. Tunda na aurar da Ramatu ‘yar aiki na, na bar sha'awar ‘yar aiki. Dan gani nake ba wacce zan samu mai hankali kamar yarinyar nan.
Dan Allah Hajiya, ki taimaka ki ɗauke ni, insha Allah zan miki biyayya. Ina matuƙar buƙatar aikin nan, Hajiya. A taimaka Hajiya, dan tana kawo min kukanta, na ce wajen ki kawai zan kawo ta. Kin sani idan na yi mutum hanya aiki wallahi sai ya sallame ni. Amma ita ko sisin da ba zan karɓa ba. Don wallahi babar tana da matuƙar kirki. To, shikenan Larai. Zan ɗauke ta insha Allah. Zan kuma ƙara mata akan yadda ake biyan ta a wancan gidan. Allah dai ya rufa mana asiri. Yanzu kwana za ta na yi ko zuwa za ta na yi tana dawowa? Nan take neman kukan farin ciki, da sauri ta ce, "Hajiya, duk inda yake so wallahi zan yi. Idan kwanan ma idan zuwa da dawowar." To, ban san takura gida, na ce kwana, dan yanzu jika na na buƙatar kulawa sosai. Kar ki manta na baki labarin wata azzalima da aka kora saboda kama ta da muka yi da cin zalinsa. Hajiya, na yi alƙawari duk ran da aka kama da laifi a kore ni. To Allah ya sa. Yanzu ki tafi gida, gobe sai ki fara zuwa aikin. Nana godiya ta ringa zubawa Hajiya Rabi'a. Lare ku ta wuta ta godiya ita ma. Hajiya Rabi'a ku ta tashi ta shiga ciki. Ba jimawa ta fito da kuɗi a hannunta mai yawa, ta miƙa wa Nana, tana, "Gashi a samu a biya wa ƙanin naki kuɗin makarantar. Ai ba tare an zama ɗaya ba, waccan dai Allah ya shirye ta. Dan Allah shi ke bada arziki, ba ita ta yi wa kanta ba. Lare, ke kuma ga wannan kyawun mota." Nana farin ciki ya saka ta kankame kafa Hajiya, ta fashe da kuka, tana zuba mata godiya. Dan an san haƙurar da zuwan Saila makaranta. Sai gashi Allah ya yi ikonsa ta samu kuɗin. Nimra. Cikin farin ciki ta isa asibitin, ta wuce ofis ɗinsa kai tsaye. Ita ce a morning duty da wata maman Ihsan, Hindu kuma tana off, amma ta ce za ta shigo ta taya ta. Don haka suke yi, duk da ita ta fi taya Hindu yin aikin. Duk ranar aikin ta Hindu wani zuwan bata fiye zuwa ba. Ba su fiye shiri da maman Ihsan ɗin ba, don sam tasa bata zo ɗaya ba sosai. Suna ɗan hirarsu za ta fara nuna musu abin da suke yi bai dace ba, saboda shigowar da suke asibiti ko da ba ranar aikinsu ba. Don kawai su ga juna su yi hirar duniya. Da kan irin hira sun sha faɗa da maman Ihsan ɗin, kaca-kaca. Ƙauyancin ma maman Ihsan ɗin suke gani. Hindu ku ta tsane ta ma, ba wani harkar juna ma suke shiga ba. Duk da Nimra ta ga Hindu bata zo ba, shine take ɗan hira da maman Ihsan ɗin a rashin zuwan Hindun. Jakarta ta ajiye ta fita bayan sun gaisa da maman Ihsan da ke ta cike cikin wani files da ke jibge a gabanta. Nimra tana aikin duba patient tana zuba tsaki dan san bata ji daɗin zuwan da Hindu ta yi ba. Da a ce ita ce a off ko night, da ta matsa mata akan ta zo ta taya ta. Bata san me ya saka take mata haka ba. Ta san dai mijinta ba zai taɓa hana ta zuwa aiki ba, dan yadda Hindin ke bata labari, mijinta na bala'in shakkarta, ba ta bashi fuskar da zai wani rena ta. A faɗar ta ma ko tambaye shi ba ta yi idan za ta fita unguwa, kuma bai isa mata magana ba. So sai take sha'awar irin yadda Hindu ke abin da ranta yake so, dan sai take ganin Jamil takura ta yake yi. Ita Hindu na da freedom. Wajen 10 ta koma ofis ta zauna, da rashin ganin Hindin ya saka zuciyar ta kunci. Wai da ta ƙara jawowa ta kira lambar Hindin, dan tana ta kiran wayar ta ba ta ɗauka. Tsaki kawai take jerawa, Mama Ihsan ko shayin ta kawai take sha, tana sa ta kallon Nimra da ke riƙe da waya tana jera tsaki. Alƙawari ta yi wa kanta akan daina shiga harkar Hindu da Nimra. Dan ta ga alamar sun yi nisa, ba jin kira suke ba. Duk wani abu da suke duk bai dace ba. Takan yi mamakin wani irin miji Nimra ke aure da ya kasa ma bincike ya gano yanayin aikin nasu. Ta san yadda cutar da Nimra take yi, amma Nimra ta kasa ganewa. Maganar Nimra ya katse mata tunanin da take. "Maman Ihsan, kin ga ina ta kiran Hindu ba ta ɗauka. Anya lafiya kuwa?" "Tom, yau off take ai. A kan me za ta ɗaga wayarki tana tare da mijinta?" Murmushi Nimra ta tana, "Ai ko off muke kin san sai mun zo. Dan ba zai mu zauna gadin gida ba. Sannan da ne Hindu kam akan mijinta ba za ta iya zuwa aiki ba." Murmushi Mama Ihsan ta saki, ta shanye ragowar tea ɗin hannunta, ta ajiye kofin shayin akan tebur ɗin gabanta, tare da hamdala saboda yatsar da ta yi. Har lokacin Nimra bata ɗauke idon daga kan Maman Ihsan da ta ga murmushi bai ɗauke daga fuskarta ba. Bata san meye ma'anar murmushin nata ba. Maman Ihsan ko ta jawo wayarta don ta fahimci Nimra kwakwalwar kifi gare ta. San ba ta da hankali. Ai daga inda Hindu ke kin zuwa asibiti ranar da ba ranar aikin ta ba, ya kamata a ce ta gane inda zame kan turuwa take yi mata don ta lalata aurenta da kanta. Wai murmushin me yake Maman Ihsan? Dan kin yi ƙawata bata zo ba shine yake min dariya? Ai ko tunda bata zo ba yau da ke zan yi hirar. Ai ba zan iya irin hirar da kuke yi ba. Ku da kuke wayayyu, ina za ki iya hira da ni a ƙauye? Kai Maman Ihsan. Nimra ta ce tana mata hararar wasa. Murmushi Maman Ihsan ta yi ba tare da ta ce komai ba. Nimra ko duk da ta san ba wani sabo da Maman Ihsan da za ki yi wani hira ba. Haka ta ringa cike ita ma fayil ɗin gabanta tana janta da hira. Maman Ihsan kuma sai ta ji ba za ta iya share Nimra ba tare ta faɗa mata gaskiya ba. Wannan shine damar da za ta samu ta yi wa Nimra magana. Ko za ta gane cewa Hindu duk ba akan hanyar daidai take dora ta ba. Nimra.
Na'am. Nimra ta ce tare da ajiye biyan hannunta da ta gama mai Ihsan ta bata duka hankalinta. Har tana tasowa daga kan kujerar da ta zauna, ta dawo kusa da ita. Nimra, ke yanzu dan Allah rayuwar da yake kina ganin ya dace? Kin taɓa zama kin tunanin me saka idan ke ce da aiki Hindu bata fiye shigowa ta taya ki aiki kamar yadda yake taya ta ba? Yanzu dan Allah me amfani irin rayuwar da kika biyo Hindu kuna yi ta hanyar watsar da rayuwar aurenku? Aurenki ma zan ce, dan ke ce kike wasa da aurenki. Baki kuma san darajar aurenki, mijinki da ɗanki ba. Dan Hindu duk wata magana da take miki akan ta isa da gidanta, ita ke juya mijinta, har tana saki a wannan hanyar, wallahi ƙarya take yi. Ban san me ya saka take so ki ringa wasa da aurenki ba. Ta ya kina da miji da yaro ki ringa irin wannan rayuwar? Wai har a ce ranar da baki yake da aiki da ya kamata a ce kin zauna kin kula da mijinki da ɗanki ba. Wai lokacin zaki taho da daddare, wai dan kawai kan mijinki ya taɓa ki ya tsufar da ki. Tsakani da Allah ne mai ina kika kai hankalinki? Yanzu idan kina irin wannan rayuwar ta hanyar fakewa da aiki kina ƙauracewa mijinki, idan kika jefa shi a halaka ko kuma ya ƙara aure fa? Bakinki ya sari ɗanyen kashi, Maman Ihsan. Mijina ba zai taɓa ƙara aure ba. Mijina nawa ne ni kaɗai, babu wajen kishiya a gidana. Maman Ihsan kenan. Ba wasa nake da aure ba. Hindu kuma ba zuga ni take dan ta kashe min aure ba. Ke da yake ba wani gida muke da ke sosai ba, ba za ki gane dalilin da ya saka miki haka ba. Batun kuma aikin da Hindu bata fiye shigowa ta taya ni ba. Wani zubin aiki ke kace mai mata ko wani ƙwaƙwaran abu ya hana ta shigowa. Maman Ihsan, amma ni ban ga wani abu da muke da bai dace ba. Murmushi Maman Ihsan ta yi, ta miƙe tsaye tana, "To, shikenan Nimra. Allah ya taimaka." Harara Nimra ta zabga mata ƙasa ƙasa tare da cewa, "Amin." Dan har ga Allah Maman Ihsan ta sa musu ido. Idan tana magana kamar irin ita kaɗai ta san Allah. Ƙasan zuciyarta ko sai maganar ta ta ɗan tsaya mata a rai akan zuwan da Hindu bata fiye yi ba. Inda Hindu ke da class, ta san ba za ta taɓa bari namiji wai ya nuna mata iko da isa ba, wai har ya hana ta zuwa aiki ba. Maman Isa na ofis ɗin mata ban mata gaba ɗaya, dan ji take dama za a canza mata wani ofis ɗin, dan bata ga amfanin zamanta da su ba. Wajen biyu ta ɗauki makullin motar ta, ta bar ofis ɗin. Dan lokacin tashin ta yayi, nurses ɗin da suke da duty ranar su uku sun iso. Ba ta yadda za ta koma gida yanzu dan yayi wuri. Dan hirar da suke sha da Hindu da ɗan zagaye gari da suke yi, kan sa ba sa komawa gida da wuri. Idan ta koma yanzu duk za ta ji gidan ya ishe ta ne, tunda ba kowa yanzu a gidan. Har ta ɗauki hanyar gidansu sai ta fasa. Dan nan kuma mahaifiyarta na ido biyu da ita sai ta raba ka da kuɗi. Wannan dole ne. Gidan Hindun da bata san me yana ta ɗauka waya ba, ƙila ba lafiya ba ta nufa. Gida ne ɗan madaidaici, bai kai nata girma ba, don ko mai gadi ba su da shi. A waje ta yi fakin, har za ta ƙwanƙwasa gate ɗin, ta ga alama a buɗe yake, ta tura ƙofar ta shiga. A harabar gidan ta ga yaronta Abrar da Mimi yaran ta biyu, don ta ma riga ta aure. Abrar ɗin zai yi shekara 7, Mimi kuma sa'ar Jasim ce. Aikin da take yawan yi musu da video call ɗin da suke yawan yi da Hindun, da har takan ba wa yaran su gaishe ta, ya saka suka gane ta. Suka nufi wajenta da gudu suna, "Anti oyoyo." Ta kuwa tsaya da ledar biskit ɗin da ta taho musu da shi ta rungume su. Abinka da yara idan suna kan ledar hannunta. Abrar da miƙa wa ledar tana, "Ina mamin taku take?" "Tana cikin ɗaki tana kuka, ɗazu Daddy ya dake ta." Abrar ya ce innocently, suka nufi ciki da gudu da ledar biskit ɗin hannunsu. Nimra ku kasa gane inda magana Abrar ɗin ta dosa ta yi. Don bata gane babansu ya riƙe Hindu ba. Ciki ta shiga don ba kowa a falon, ta kwana biyu dai bata zo gidan ba. Muryar su Abrar take juwa daga ɗakin Hindun. Ba ta son ta shiga cikin ɗakin don bata fiye wannan rawar kan ba. Ta kuma kamar Hindun na da son privacy. Ba kamar ita da idan ta zo gidanta ba ta da wajen zama sama da ɗakinta ba. Zaman da 'yan mintuna sai ga su Abrar sun fito daga ɗakin. Hindu kuma na biye da su a baya, idan ta jajir, fuska a kumbure. Kamar Maimuna ta fara magana tana, "A, ƙawata, ke ce a tafi?" Nimra bata iya amsa ba saboda yadda ta ga Hindun. Hindun ku ta ƙirƙiro murmushi ta zauna tana jin kamar ta kurma ihu. Don har ga Allah bata ji daɗin zuwan Nimra ba. Da a ce ta san za ta zo ma, da ta kulle gidan. Ta san kila ta kira ta kafin ta zo, nan kuwa wayar tana wajen Ahmad, akan tana chatting ya fisge wayar. Kafin ta yi magana ya rufe ta da duka. Duk akan yana jin haushin ya tambaye ta kuɗi ta ce masa babu. "Ƙawata, me nake gani haka? Me ya same ki?" Nimra ta ce cikin damuwa, tana tunanin ko dai Abrar da gaske yake dukan ta Ahmad ya. Ƙawata, jiya ɓarayi ne suka shigo mana gida. Tsautsayi ya sa Ahmad ya manta bai rufe ƙofa ba. Suka shigo wuraren asuba. Ahmad ya tafi masallaci suka shigo suka min wannan duka. In gaya miki suka kwashe min kuɗi. Ƙananan ɓarayi ne ma. Ba ki ga Ahmad ba da kika shigo? Ban gan shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yanzu nan ya fita. Ai yanzu nan ya fita wallahi da kyar. Dan tun safe ya tsaya a kaina wai sai ya kula da ni. Ba dai sun tafi da wayarki ba?
Wallahi ban sani ba, don ban ma san inda wayar take ba. Ke dai bari, kawai da yanzu sai dai ki ji na mutu. Ba ƙaramin duka fa suka man ba. Ai gashi nan, ko da baki faɗa ba Allah dai ya tsine masa albarka. Ka ji shegu? Nimra ta ce cikin yadda, dan san yadda Hindun ta magana ba ta yadda ma za ta ƙaryata ta. A nan ta ƙara sauninta, Hindu ku ganin Amin na iya dawowa kowane lokaci, ya saka ta dabarar koran Nimra. Dan ba za ta so siya da hali a gaban Nimra da take mata kallon isasshiya a gidan miji ba. Nimra wajen 6 na yamma ta koma gidanta, abinci mai sauƙin sarrafawa ta yi. Wannan karam kam ta yi abin kai, don ta siyi naman miya. Jiki da jini kam ita ma tana buƙatar Jamil ɗin. Sosai ta zage wajen gyara gidan, ta ci uban kwalliya. Sanin ba kowa a gidan ya saka ta yi wani arnan shiga. Take ku ta yi ɗas da ita, don duk zuciyar Jamil yau da sai ya neme ta, sai dai idan bai tozali da ita ba. Duk texts ɗin da ta yi masa ba wanda ya mata reply, har mamakin zuciyarsa take. Hatta idan ta sallah isha shiru Jamil bai dawo ba. Ganin 8:30 shiru, har ta gaji da latsa waya, ya saka ta fara kiran Jamil ɗin a waya. Missed call uku ta yi masa, a na huɗu ta ji ya ɗauka, ya shiru bai magana ba. Ta riga da ta san halinsa, shi ya saka bata damu da shirin da ya yi ba. Cikin muryar shagwaɓa da ta san tana jan hankalinsa ta ce, "My love, shiru baka dawo ba, ina ka tsaya ne?" Sai dai ya kwashi mintuna bayan ta ƙara cewa, "Hello," kafin ya ce, "Ban gane ina na tsaya ba. Wani abu ne ya faru?" Wai dan Allah har yanzu baka sako ba? Haba Jamil. Dan Allah me yasa kake son bani wahala? Yau tun 4 na dawo gida. Ai na gaya ma mun koma mu ne. Ina ta jiran dawo ka shiru baka dawo ba. Oh, yau kina gida kenan. Ai ni ma na fara aikin night ɗin nan. Yau night duty gare ni. Ban gane aikin night ba. Abu Jasim, yaushe ka fara aikin dare? Yau na fara fa. Ina kan aiki ma kika kira ni. Zan ajiye miki message ta WhatsApp, sai da safe. Daga haka ta ji ya kashe wayar. Cikin tashin hankali da mamaki ta ƙara kiran wayarsa, sai dai yana ta ringing bai ɗauka ba. Inda take ce masa tana aiki za ta ajiye masa message ta WhatsApp. Haka ya ce mata yanzu, ba dai ramawa yake so ya yi ba. Ta ya za ta iya kwana a ƙaton gidan nan ita kaɗai? Text ta hau tura masa akan ya taimaka mata ya dawo, kar ya mata haka. Jamil. Jamil da ke kwance a ɗakinsa da gidansu, da akwatin kayansa da ya haɗu na shirin komawa gidansu da zama na daga gefe. Ya saki murmushi da ya karanta text ɗinta, ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Ya jefar da wayar. Dan sai ya koya wa Nimra hankali cikin ruwan sanyi. Yanzu ya ƙudiri niyyar azumin Litinin da Alhamis, Nimra ta je ta ƙarata. Zai zuba mata ido ya ga iya gudun ruwanta. Hajiya Rabi'a san bata san ya zo ba ma, dan ya san ba ƙaramin faɗa za ta masa ba. Ga Jasim da yake son gani. Aiki ya yi a laptop ɗinsa. Wajen 10 na dare ya ji cikinsa na karta masa na jin yunwa. Ya san yanzu Hajiya Rabi'a ta yi bacci, haka ne ya saka ya nufi cikin gidan. Dan ya dafa ko iya indomi ne ya ci. Ya san idan akwai wacce zai samu yanzu, autarsa ce Yusra. Ba kowa a falon kamar yadda ya tsammani, gila Yusra ta kwanta ma. Hanyar kicin ɗin ya nufa. Kafin ya isa kicin ɗin ya dinga jiyo dariyar Jasim daga ɗakin da ke na gefen su Yasmin. Dariya sosai har da ƙyaƙyatawa. Cikin ɗan mamaki ya koma baya, ya nufi ɗakin yana mamaki. Me haɗa Jasim bacci, sannan da wa yake wasa haka? Sai ya tsinci kansa da farin cikin jin Jasim na dariya. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, sai ya hango Jasim akan gado. Wata kuma na durƙushe akan gwiwarta. Ta barbaza gashin kanta tana baka kamar haushin kare take. Jasim kuma na ta ƙyalƙyala dariya. San bai san wace ce ita ba. Cikin ɗan mamaki ya buɗe ƙofar ɗakin inda za su farga da shi. Ai kuwa suka juyo a tare. Nana ku ta yi saurin miƙewa ta rarumo hijabanta ta saka. Jasim kuma ya nufi wajensa da gudu. Sai ya kasa ɗaukar Jasim ɗin dan ne ya zira wa ido. Yana ƙoƙarin tana inda ya santa. Kamar yadda Nana ta tana shi saurin ɗauke kanta, ta hau gaishe shi tana sunkuyar da kai. Jamil da ya tana inda ya santa ya ce, "Nana Firdausi, me yake yi a gidan nan?" Nana ƙasa ta zube don har jikinta ya ɗauki rawar ganinsa. Tun da ya kaɗe ta yakan faɗo mata, haka kawai bata manta shi ba. Bata kuma san me ya saka yake yawan faɗo mata ba. Ita kanta mamakin ganinsa a gidan da take aiki take. Amma take ta ɗau haske da ta ga Jasim ya nufi wajensa da gudu yana "Daddy oyoyo." Sai ta ji gabanta ya faɗi. Da ta gane mahaifin Jasim ne da Allah ya ɗora mata san shi. A iya yau Allah ya haɗa jininta da Jasim. Dan sosai ta ji tana ƙaunar Jasim, da ta jaja Rabi'a na ta labari da mamakin yadda ya maƙale mata. Dan Jasim ba shi da sabo. Ko su Yusra bai wani saba da su ba, yana musu ƙiuya. Da iya ita kaɗai yake yarda. Amma yana dawowa daga makaranta ya maƙale mata, bai yadda wani ya masa abu ba sai ita. Tana son yara kyawawa sosai, don Jasim kyakkyawa ne fari tas da shi. Ko a yanzu ma bayan da Hajiya Rabi'a ba ta yi da shi, akan ya zo ya wuce su hau sama su kwanta ba. Amma Jasim ya maƙale a wajenta, wai a ɗakin ta zai kwana. Hajiya Rabi'a ko ba yadda ne ba ta yi da Nana da ta matuƙar yabawa da hankalinta ba. Iya ibadar da take da shi ya yi matuƙar siya zuciyarta. Ga ta da kazar-kazar ɗin aiki.
Komai nata a tsaftace, banda ladabi da biyayya da take da shi. Idan a inda take ganin Nana ne, ba za su samu matsala da ita ba. Dakewar da Jasim ya saka ta haƙura ta hau sama. Tana ta mamakin yadda Jasim da bashi da sabo ya saba da Nana daga ganinta. Jamil Kwasam sai ya kasa haɗe tunaninsa waje ɗaya, don bai san me Nana Firdausi ke yi a gidansu ba, kuma cikin ɗaki ba. Inda ya ga jikinta na rawa ya saka ya gyara wa Jasim zama a kafaɗarsa. Danganansa da ya sa shi gwabasa motsawa, ya ce, "Nana Firdausi, fito falo na ganki." Ya waje, don yana so ya san me ya kawo ta gidan. Har kuma ya aka yi ma aka santa da alaƙarta da 'yan gidan nasu da bai taɓa sani ba. Nana bayansa ta bi cikin jin tsoro, har lokacin gabanta bai ba faɗuwa ba. A kujera mai zama mutum ɗaya Jamil ya zauna, Jasim kuma ya sauka daga cinyarsa, ya ƙara komawa wajen Nana da ke shirin zama a ƙasa. Jamil ko yi saurin cewa, "Hau kujera ki zauna mana, Nana Firdausi." "A ayan labai, nan yayi." Duk inda ya so ta hau kujerar ƙi ta yi, kanta a ƙasa. Jasim ya yi ɗari-ɗari a cinyarta. Sai ta ɗan ɓoye fuskarta a jikin Jasim. "Nana Firdausi, ya jikin naki? Da fatan kin warke. Ban san gidanku ba, na so ƙara zuwa na duba ki, na baki haƙuri." "Ba komai yallaɓai, na warke sosai ma." Nana ta ce cikin ɗan rawar murya. "Nana Firdausi, yaushe kika zo gidan namu? Har na ga kin saba da Jasim. Ko wajen Yusra kika zo ke ƙawarta ce?" Tunanin da ya zo Jamil kenan. Dan san tunaninsa bai bashi aiki ta zo gidansa ba. "Yau na zo yallaɓai. Ni ce sabuwar aikin ku, waccan hajjiyar da nake wa aiki ta kore ni saboda ban je da wuri ba a lokacin da ka kaɗe ɗin nan. To shi ne wata ta nema min aiki a gidan nan. Jiya muka zo, sai ta ce na fara zuwa aiki yau. Ta bani labarin yadda waccan mai aikin ta zalunci Jasim. Yallaɓai, insha Allah ba zan taɓa cutar da ku ba. Idan har an kama ni da wani laifin, na yadda a kore ni." Nana Firdausi ta ƙare shi cikin rawar murya, tana ƙoƙarin danne kukan da bata san dalilin da yake son ƙwace mata a gabansa ba. Jamil ko kamar wanda aka kwara wa ruwan sanyi, haka jikinsa ya mace. Dan sam Nana Firdausi bata yi kama da 'yar aiki ba. Fes take, bai ga kuma wani wahala a tare da ita ba, da ke nuni da tana shan wahala, balle ta kala da 'yar aiki. Sai yanzu ya gane, ashe wacce take wa aiki ta ringa roƙaran nan. Wani azabar tausayinta ne ya rufe shi, har yana jin kukanta na taɓa masa zuciya. Ya ji matuƙar daɗi da Allah ya saka ta samu aiki a gidan nasu. Dan da bata samu ba da ya zama silar cutar da ita. Ya san wace ce mahaifiyarsa, Nana Firdausi za ta ji daɗin zama da ita sosai, don Hajiya sana da bala'in kyautatawa. Tsanar da yawa 'yan aiki daga kan basira. Bai kawo ko me za a yi zai ƙara yadda da 'yar aiki ta matsa masa kusa da Jasim ba. Amma Nana Firdausi da alama ita ɗin ta gari ce, tunda har Jasim ya saki da ita. Bai kuma manta yadda ya shigo ya same su tana wasa da Jasim, hawa yana ƙyalƙyala dariya ba. Dariyar da bai mai saka Jasim sai shi, don yana masa wasanni sosai. Ita yau kawai Jasim ya saba da ita, don ya san halin ƙiyarsa, da dukkan alamu ya sami mai kula da Jasim. Duk da gani yake babu kulawar da ta kai ta uwa, amma da alama Nana Firdausi za ta kula da shi sosai. Don ko yanzu da yake akan cinyarta a zaune ta rirriƙe shi, ce mai take su tafi ɗaki ta yi mishi doki sukuta sukuta. A jiya zuciya ya sauke, a hankali ya kira sunanta yana, "Ki haƙuri, ban taɓa sanin na yi silar da kika ba aiki ba. Allah ya sa tarayyar tamu ta zame mana alheri gaba ɗaya." Iya abin da ya ji zai iya gaya mata kenan. Ita ko ta yi ƙasa da kai alamar girmamawa, ta yi masa godiya. Ya miƙe tsaye yana, "Ba komai, ta je ta kwanta." Ya hanyar kicin. Yana Jasim ya zo ya raka shi ya dafa indomi ya ci. Jasim ko ya ce shi wajen antina na zai zauna ta goya shi. Store ɗin da ke cikin kicin ɗin ya shiga don ya ɗauko indomi da ƙwai. Ko da ya fito sai ya tarar da Nana tsaye a bakin ƙofa. Kanta a ƙasa ta ce, "Yallaɓai, ka kawo na dafa maka." "Kai haba Nana, ki bar shi kawai. Yanzu nan zan dafa, ai ba shi da wahala." "A'a yallaɓai, dan Allah ka bani na dafa ma. Ai bai dace ina zaune ka shiga kicin da kanka ba." "Sunana Jamil, Nana. Ki dinga kira na da Jamil. Idan ba za ki iya ba, ki kira ni da Abu Jasim. Ki daina ce min yallaɓai. Ku je ku kwanta tunda Jasim ya ce ba zai zo wajena ba. Zan dafa yanzu nan." Jamil ya ce cikin murmushi, ina yaban hankalin Nana da duk magana da take kanta na ƙasa ta dago ba. Alhamdulillah, to yanzu ga gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.